Makarantar Madina. Idan muka ce makarantar Madina ta tafsiri, muna nufin makarantar Sayyidina Ali dan Abi Talibin. Shi kuma shine ya kafa makaranta ko jami'ar karantar da tafsiri a ainihin Madina. Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ƙara mishi yarda, kamar ka ce wadatacce ne daga a tsaya a yi dogon tarihin shi, domin na daidai ya fi duk waɗancan daraja da muƙami da matsayi, hatta dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma in mun so mu takaita, sai mu ce shi Sayyidina Ali sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan wan mahaifin manzon Allah wanda suke uba ɗaya uwa kowa da tashi da manzon Allah shine ya haife shi, shine ainihin Abu Talib. Sannan Abu Talib shine yayi rijistar Sayyidina Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin ko ibada ya ga annabi zai tashi yayi, sai ce tashi ka je kai abin da dan uwanka yake yi. Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya karrama shi da matsayi da darajoji masu ɗimbin yawa. Daga ciki shine annabi ya amince ya baiwa auren yar da ya fi ƙauna a duniya fiye da kowace ya, yadda ta fi kowace ya kama da shi da ɗaukan halin shi, yar da ita ce ta bi bayan shi dab da rasuwar shi daga cikin mutanen gidan shi. Ina nufin Fatimatu Zahara. Ta hanyar Sayyidina Ali Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne na zurriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Khadija, waɗanda har ƙarshen duniya za su bayyana wajen gyaran addinin musulunci. Domin almahadi da zai bayyana jika ne daga cikin jikokin Sayyidina Ali ta hanyar Fatimatu Zahara. Don haka waɗannan martabobi na Sayyidina Ali lallai suna nuna kusancin shi da ƙimar shi ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ainihin wato ya rage abin da kaɗai muke so mu nuna a nan, Sayyidina Ali ya yi karatun shi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayin da ainihin wato annabi sallallahu alaihi wa sallama yake da rai. Bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Sayyidina Ali al'amarin shi bai kasance irin al'amarin Abdullahi dan Abbas ba, domin Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda, shi ya koma ya zama ɗalibi ne fitik ga sai Sayyidina Abubakar da Umar. Amma Sayyidina Ali, kasantuwar halin da ya samu kanshi, gaskiyar lamari ba irin halin Abdullahi dan Abbas ba ne. Wato ya samu kanshi ne a halin shi ma malami ne mai zaman kanshi, tare da girmamawa da matsayi da yake bai wasu Sayyidina Abubakar. Galibi idan ya samu wata fahimta wadda su ba su samu ba, to abin da yake faruwa a irin wannan lokaci, yakan ainihin wato ɗauki matsayi ne irin na malamai masu bincike, sai ya ainihin wato kira su domin a zo a yi ainihin wato mujalasa ilmiya, a tattauna akan ga mas'ala kaza da ta taso, menene kai Abubakar kake fahimta akan haka? Mas'ala kaza da ta taso, Umar me kake fahimta dangane da ainihin wato kaza da kaza da kaza da makamantan haka? To waɗannan ainihin a taƙaice su ne matsayin Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Na'am. To sai ɗan tuntuɓan harshe da ne dangane da makarantar Madina da na ce, wato makarantar Madina Ubay ibn Ka'abin shine ainihin yake jagorancinta, ɗaliban kuma su ne su al-Imamu Abul Aliya, wanda zaka ga kashi 90 ko 95 na fassarorin Alqur'ani da ke cikin Sahihul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ɗauko daga Abul Aliya ne, da kuma Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, sannan sai kuma Zaidu dan Aslam. To waɗannan su ne shahararrun ɗaliban ainihin wannan makaranta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.